Ga kanan labaran duniyar. An fara samun sassaucin farashin kayayyakin abinci a Najeriya sakamakon farfadowar darajar kuɗin ƙasar bayan ɗaukar wasu matakai da gwamnati ta yi. Ƙungiyoyin bayar da agaji sun yi gargaɗin cewa ayyukan jinƙai na fuskantar tarnaƙi a Jamhuriyar Congo sakamakon ta'addancin gungu-gungu na ƙungiyoyi masu makamai. Gwamnatin Ukraine ta ce mutane kusan 37,000 suka ɓace, waɗanda kuma har yanzu babu alamun za a sake jin ɗuriyarsu bayan da Rasha ta ƙaddamar da yaƙin neman mamaye ƙasar a 2022. An fara samun sassaucin farashin kayayyaki a sassan Najeriya sakamakon yadda darajar kuɗin naira ke farfadowa bayan ɗaukar wasu matakai da gwamnati ta yi. Kan haka ne ka misali ya ziyarci babbar kasuwar Agege da ke jihar Legas don jin yadda farashin yake a yanzu.
A cikin watannin da suka gabata ne dai aka samu faduwar darajar kuɗin nairar Najeriya, wanda hakan ya sanya farashin kayan abinci da na masarufi suka yi tashin goron zabi, lamarin da ya sanya al'umma kokawa. Sai dai gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sanar da ɗaukar matakan ganin ta farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar, wanda kawo yanzu ake sai da dala a ƙasa da naira 1,000. To koya farashin kayan abinci musamman shinkafa yake a yanzu? Ga abin da wani mai sana'ar sai da kayan hatsi Muhammadu Awwalu ya shaida mana.
Kayan gwamnati yanzu wawo da wawo muna saidawa 61, muna saidawa 62. Makon baya da ya gabata muna saida 80, 81, amma yanzu kaga farashi ya je ƙasa sosai.
Sai dai Murtala Gali ya ce duk da sauƙin da kayan abinci ya yi, har yanzu farashin kayan masarufi irin su sabulu da omo da madara da dai sauransu na nan yadda suke.
To gaskiya kayan masarufi dai suna sauka, kamar irin su ɓangaren su Indomi haka, su sa da rage kuɗi kaɗan kaɗan.
Sabulu, omo da sauran kayayyaki.
To gaskiya su ma dai gaskiya ba su fara rage kuɗi ba.
Ko al'umma sun fara tabbatar da wannan sauƙin farashin da aka samu? Na aiki cibus da Malama Rukayya Muhammad da ta je sayayya a babbar kasuwar Agege da ke jihar Legas.
To alhamdulillah dai gaskiya komai ya fara yin sauƙi, shinkafa ta yi ƙasa, man gyaɗa ma ya fara yin ƙasa, kayan dai madara ba su yi ƙasa ba.
Sai dai abin mamaki shine yadda har yanzu farashin shinkafa 'yar gida bai sauka ba, wanda ake ganin saukarsa zai sanya a ƙara samun sauƙin farashin kayan abinci a Najeriya. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa domin sassauta farashin man fetur a yanzu sun zarta na ko da yaushe, batun da ya ce 'yan Najeriya da dama ba su da masaniya a kai. El Rufa'i ya bayyana haka ne yayin zantawa da manema labarai a garin Maiduguri, inda ya halarci wani taro kan samar da hanyoyin inganta tsarin ayyukan gwamnati. Tuni kuma kalaman tsohon gwamnan suka janyo cece kuce tsakanin 'yan Najeriya ganin yadda har yanzu farashin man fetur ɗin bai ragu ba. To gwamnatin Najeriya ta hannun ma'aikatarta da ke kula da kasuwanci da ci gaban masana'antu da kuma zuba hannayen jari ta sanar da fara raba tallafin kuɗaɗen da aka ware domin taimakawa bunƙasar kasuwanci a faɗin ƙasar. Jimillar naira biliyan 200 ne dai gwamnatin Najeriya za ta raba wa 'yan kasuwa da sauran masu masana'antu da aka shafa lokaci mai tsawo ana tantancewa a faɗin ƙasar, waɗanda kuma ake sa ran su mayar da rancen kuɗaɗen tallafin cikin watannin da ba za su zarta 60 ba. Matakin na daga cikin alkawuran da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka domin daidaita tattalin arzikin ƙasar da ya ji jiki a watannin baya-bayan nan. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda 'yan sanda a birnin Yamai suka tarwatsa direbobin tankunan mai da ke zanga-zangar lumana domin nuna bacin ransu kan yadda man da suke dako ke yin batan dabo bayan sun kai shi kamfanin Sonidep. Wasu daga cikin direbobin sun yi ƙarin bayani ga wakilinmu Baro Arzika.
Sunana Muhammad Tankari. Ni ba sandika ba ne, ni direba ne na sitar. So ni da ita da laihin mankan wannan. Me suna zargin kamar mu tsaya ga tsaya bisa hanya mu hidda shi, ko mu mun sani wannan mai suke cin shi, saboda babu wanda za a lodo ma mai daga Soraz cikin direba 100 yau. Duk wanda aka lodo ma mai da Soraz, in man shi bai kai ba ya sani. Yau wata guda muna cikin wagga matsala yau. Jiya mun tsaya mun tsaye da aiki, an ka polisai, an yi bugun mutane, an yi komi, har bidiyo muna da na bugun mutane da aka yi. A yanzu haka akwai wanda muka tabbatar da yaro uku da lattizo guda suna can ga hannunsu.
Sunana Abdulaziz Muhammadu. Matsala masu gidajen ba su mana adalci. Na biyu, Sonidep ba ta mana adalci, barayi ne. Na uku, Sonidep kayan aikin su sun lalace, tsohon kaya ne. Kayan su ne wanda ya kai shekara 50 suna aiki da su. Ko sun gyara su, suke zuwa da dare su taba su, kuma su ɗauki motoci da dare su yi lodi su wutar su. A riƙa rubuta ma direbobin makan a ce mai bai cika ba.
Sunana Habibu Abarshi, ni direba ne. Bai yiwu a ce duka direbobi mu duka mu barayi ne. Mu har da ma'aikata wannan muna da matsala da su, suna ha'intar mu.
Wasu daga cikin direbobin tankunan mai da suka yi zanga-zangar lumana akan batan dabo bayan sun kai man zuwa kamfanin Sonidep a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin bayar da agaji kama daga na ƙasa da ƙasa da na cikin gida a Congo sun yi gargaɗin cewa shirin ayyukan jinƙai na fuskantar tasgaro sakamakon ta'addancin mayaƙan ƙungiyoyin da suka mallaki muggan makamai, waɗanda har yanzu hukumomi ke ci gaba da kirarin samun nasara a kansu. Lamera Velod ita ce jagorar ƙungiyar da ke rajin kare haƙƙin fararen hula da kuma samar da ci gaba ta CARE. Ta ce matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, musamman a sansanin 'yan gudun hijira da ke birnin Goma.
What we are witnessing right now.
Abin da muke gani a halin yanzu ba shi da daɗi ainun. Muna ganin yadda tashe-tashen hankula ke ci gaba da ƙaruwa, musamman a sansanonin 'yan gudun hijira. Muna ganin yadda sha'anin tsaro ke ƙara kamari. A yankin Goma kaɗai lamura sun taɓarɓare, kuma saboda wannan matsala ta tsaro ƙungiyoyinmu suna fuskantar barazana. Ƙungiyarmu dai ta fi mayar da hankali ne kan mata, musamman yara mata da ke fuskantar cin zarafi, waɗanda ba su kariya sai an jajirce. Bari na ba da misali, a iya sansanin 'yan gudun hijirar nan kaɗai ta Goma, matsalolin da muke cin karo da su sune fyaɗe da cin zarafi, kuma wannan ya fi faruwa ne akan mata waɗanda ke neman yadda za su ciyar da iyalansu.
Who are looking for opportunities to feed their family.
Lamera kenan, jagorar ƙungiyar da ke rajin kare hakkin fararen hula da kuma samar da ci gaba ta ke a jamhuriyar Congo. To, Burtaniya ta ɗauki matakin kakaba takunkumai kan wasu kamfanoni da ta ce suna baiwa ɓangarori biyu na soji masu rikici da juna a Sudan tallafin kuɗaɗe. Burtaniyar ta kuma lalata kira ga ɓangaren sojin gwamnati da kuma dakarun RSF da suka yi tawaye da su gaggauta tsagaita wutar yaƙin da ranar Litinin ya cika shekara guda da barkewa. Ya zuwa yanzu rayukan dubban mutane suka salwanta a yaƙin basasar na Sudan, yayin da wasu fiye da miliyan 8 suka rasa mahallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu ta karɓi kimanin kashi 2 bisa 3 na dalar Amurka biliyan 1 da hukumomin ƙasa da ƙasa suka yi alƙawarin bayarwa domin amfani da su wajen gudanar da ayyukan jinƙai a Habasha, ƙasar da ta fuskanci bala'o'in fari da ambaliyar ruwa da kuma tashe-tashen hankula.
RFI.
Gwamnatin Ukraine ta ce alkaliman da ta tattara sun nuna cewar mutane kusan 37,000 ne suka ɓace, waɗanda kuma har yanzu babu alaman za a sake jin ɗuriyarsu tun bayan da Rasha ta kaddamar da yaƙin neman mamaye ƙasar a watan Fabrairun shekarar 2022. Wannan na zuwa ne bayan da Rashar ta samu nasarar kai hari wanda a makon jiya ya lalata tashar samar da wutar lantarki mafi girma a birnin Kiev. Usman Tunau ya haɗa mana wannan rahoton.
Shugaba Zelensky ya ce Rasha ta harba makamai masu linzami 11 zuwa tashar wutar lantarkinta, sai dai sojojin saman ƙasar sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami bakwai na farko, amma huɗu na baya sun lalata injinan wutar lantarkinta. Ya ce ba mu da makamai masu linzami na kare dukkanin makaman da aka harbo a wata hira da aka watsa. Zelensky ya sha gargaɗin abokan ƙawancensa cewa tsaron sararin samaniyar Ukraine yana tafiya cikin haɗari yayin da Rasha ta sake sabunta hare-haren da take kaiwa kan kayayyakin makamashin Ukraine. Shugaban ya ce harin da Iran ta kai kan Isra'ila ya nuna cewa ƙasashen yammacin Turai suna iya kare sararin samaniya abokansu. Iran ta harba makamai masu linzami sama da 300 kan Isra'ila a wani hari da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙarshen mako, amma an daƙile hare-haren da taimakon sojojin Amurka, Burtaniya, Faransa da kuma Jordan. Shugaba Zelensky ya ce ya rasa dalilin da yasa Isra'ila ke samun irin wannan cikakken goyon baya daga mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO duk da cewa ba ta cikin ƙungiyar. Ya ƙara da cewa babu wanda ya damu kan adadin mutanen da suka bata da kuma waɗanda suka mutu a ƙasar ta Ukraine tun farkon fara yaƙin da Rasha.
To, Majalisar Kolin Ƙasar Isra'ila za ta sake zama karo na uku domin tattaunawa kan irin martanin da ya dace ta maida wa Iran biyo bayan jerin har-haren da ta kai mata da makamai masu linzami sama da 300 a ƙarshen makon da ya gabata don ɗaukar fansar harin Isra'ila da ya kashe mata sojoji a ofishin jakadancinta da ke Siriya. Sake zaman Majalisar Sojin Isra'ila na zuwa ne bayan da Amurka ta ce muddin ta kuskura ta kai wa Iran farmaki, to fa ita kaɗai za ta fafata yaƙin da ta ballo domin babu ruwanta a ciki. Tuna dai babban hafsan sojin Isra'ila Herzi Halevi ya bayyana cewa ko shakka babu sai sun maida wa Iran martani, sai dai ba su bayyana lokaci da kuma girman irin matakin da za su ɗauka ba. Darajar Naira na ci gaba da farfadowa a Najeriya tare da saukar farashin wasu kayayyakin abinci a wasu kasuwannin ƙasar, abin da ya sa wasu ke jero tambayoyin cewar shin tasirin saukar dala ne ya sanya saukar wato farashin kayayyakin a sassan Najeriya?
Wannan hasashe masana tattalin arziki ke yi game da ci gaba da ɗagawar darajar naira tare da zubewar dala? Abdulkadir Haladu Kiyawa ya tattauna da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
To, Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya kuma masanin hada-hadar kuɗaɗe. An fara samun ɗagawar darajar naira, wani tasiri hakan zai yi ga al'ummar Najeriya?
Ɗagawa naira da kuma karewar dala ba ƙaramin tasiri gai ba ga tattalin arzikinmu. In ka diba, al'amura da dama sun fara saukowa. Ka ɗauki ko da buhun siminti wanda da sai da ya kai 10,200, yanzu ya dawo 7,000 ko ƙasa da haka. Wannan kuma haka a hankali a hankali za ga sauran al'amuran su ma suna sauƙi. Ba ƙaramin tasiri zai ba, kuma muna fata idan aka ci gaba da haka, wannan zai ƙara ba ma'aikata da kuma masu sarrafa abubuwa na ƙasa Najeriya su ƙara haɓa, domin za a zo a sai abunka da daraja, kuma za ka ga kuɗinka kaɗan za su samu ma dala, wanda in kana son na ƙasa waje shi ma zai zo da sauƙi. Ko da mutane ba su fara sauƙi ba, nan gaba za su sauƙi, domin kasuwa ce a kai maki dole. In wani ya ce tsada zai yi, wani kuma ya samu dala nan da sauƙi zai saida ta sauƙi, kai kuma ba yadda ka iya. Kuma ka diba ko jiragen sama, yanzu da miliyoyin kuɗi ake biya a je ƙasa waje, amma da Air Peace ya dawo ga sannan ga refinery yanzu ta fara tattaɗo man fetur. Muna ganin duk waɗannan abubuwa ne da za su taimaka naira ta samu daraja kuma dala ta sauka, kuma wannan zai taimaki masu ƙoƙarin saye don su aje ko su ɓoye, za su yi asarar kuɗi ko kuma su daina wannan harkar.
Akwai rahotanni da ke nuna cewa farashin kayan abinci ma wasu daga ciki sun fara sauka a kasuwannin Najeriya. Shin a iya cewa tasirin saukar dalar ne da kuma fara ɗagawar darajar naira ya sanya haka?
Eh, tasirin dalar ne, saboda sau da yawa mutanenmu suna ganin cewa dama wasu sun sai kayan gona ne sun ɓoye dan kada su asara. To tun da yanzu darajar naira tana daga kuma dala na karewa, so waɗansu suna ganin kwan su sai da kayan gonan nan ko a nawa ne, ko da a faɗuwa ne, su sai dala su aje, domin su suna ganin sun yi amince ma haka. Duk dai yadda ka ɗauka, zaka ga cewa tasirin faduwar dala da ɗagawan naira shi ya kawo sauƙin waɗannan al'amura, kuma za su ci gaba da yin sauƙi.
Wasu na ganin cewa wannan zubewar da dala ke ci gaba da yi a baya-bayan nan na ɗan wani lokaci ne. Shin wani hasashe za ka yi game da ci gaba da ɗagawar darajar naira, kana ya tasirin hakan ga tattalin arzikin Najeriya?
To, waɗanda suke tsammanin haka kila ba su san matakan da Central Bank ta ɗauka ba ne ba. An ɗaga kuɗin ruwa daga 18, yana ana maganar 25. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suna ganin kwan su kai kuɗaɗensu a bankuna su aje a ba su kishi 25 cikin 100 a shekara. Banda wannan, da ana neman dala ɗinan dan a shigo da man diesel da man gas, yanzu an daina wannan. Refinery ɗin ta Dangote tana cewa daga watan 5 Mayu za ta fara tace fetur. To in aka fara tace fetur, dalolin da ake ɗauka ana sawo fetur da su za a daina amfani da su. Waɗannan duk suna ƙara taimaka ma Central Bank ta samu wadatattar dala. So duk wanda yake tsammanin wai wannan abun na ɗan ƙaramin lokaci ne zai sha mamaki, domin muna fata in dai abubuwan suka ɗore, insha Allah abun zai ci gaba kuma ya gaba gaba nan gaba.
To madalla, Dr. Kasim Garba Kurfi, muna godiya.
Tattaunawa tsakanin Dr. Kasim Garba Kurfi da kuma Abdulkadir Haladu Kiyawa.